Mutta Jalingo ke kawo muku labarai, labaran novel domin ku nishaɗantu. Ku danna subscribe yanzu domin ku kasance cikin masu samun sabbin labarai masu ɗaukar hankali a kullum.
Da sunan Allah mai rahama mai jinƙai, littafin Baiwa kashi na 5. So take ki yadda su dinga juya ki kamar baiwarsu, idan kika yi haka za ki ɗan ji daɗi, amma akasin haka akwai horo. Sannan ki zama mai musu biyayya da jin maganarsu. Murmushi Safiya ta sake, sannan ta miƙe tsaye. Tako ɗaya, biyu, uku ta tsaya, sannan ta ce, yanzu wasan zai fara. Cikin mamaki matar ta ce, kar ki halaka kanki, wallahi a kallo ɗaya na jikin burge ni, kuma na ji ina ƙaunar ki. Idan za ki jinawa, shi ne ki yadda da duk wani sharaɗi da suka gindaya miki. Hannunta ta sanya ta dafa kafaɗar matan, sannan ta ce, kar ki damu. A yanzu wani babban al'amari ya faɗo min cikin kaina, ba komai ba ne illa na bi su sau da ƙafa. A yanzu za ki iya fara shirye-shiryen da suka umarce ki. Matar ta sauke ajiyar zuciya, sannan ta nufi ɗan kicin ɗinta. Safiya zama ta tana kulle idanunta, sannan ta kuma sakar wani murmushi wanda ni kaina ban san ma'anarsa ba. A kwana 2 da suka wuce, Safiya ba ta da wani aiki sai tunani, bayan ta jima tana yi sai ta saki murmushi. Ba musu ta tsaya wannan matar mai suna Lubna ta mata gyaran amare. A yau ake naɗin sabon sarki da kuma aurensu, don haka tun da safe aka zo aka ɗauke ta zuwa gidan sarki. Mutane ɗaiɗaiku ne cikin walwala domin naɗin shahararren mugu za a yi. Misalin 2:13 PM na rana aka ɗaura auren Yarima Unes Abba da baiwa Safiya Hamza. Tana daga zaune ne, amma tana jin maganar a cikin sifika, take jikinta ya haurawa, zuciyarta ta karye, hawaye ya fara ambaliya a fuskarta. Abbi kawai take tunawa, a yanzu da za ta ɗaga waya ta kira sa, ta san a ranar zai aiko da a shigo masarautar, amma in ta yi haka za ta ja asarar rayuka ne a banza domin babban yaƙi ne zai afku. Haka kuma ita kanta dole ta fuskanci uƙubarsu. Shiru ta yi tana tunanin wai ta ya ta bar gidansu, ta kuma tsinci kanta cikin wannan masarautar. Ta dai san ta kwanta a kan kujera, haka kuma barci ya fara ɗaukar ta, daga nan kuma sai tsintar kanta ta yi, wai an ciro ta a cikin ruwan buɗa, ruwan da ya haɗa jihohi uku, masarautar Sayyid, masarautar Shuraib da masarautar Qumais. Ta yi imani da cewa Allah ne kawai ya taimaka, amma duk wanda ya faɗa wannan ruwan ba maganar ci gaba da rayuwa, domin ruwa ne iya ganin idonka. Masarautar Shuraib. Alhamdulillah, zuwa yanzu mai martaba ya samu lafiya, don har ya fara zuwa fada. Yana dai lallaɓawa, amma har lokacin Safiya na cikin ransa, ba yadda ya iya ya bar wa Allah, amma kullum cikin mata addu'a yake akan Allah ya ji kanta da rahama, domin ya yadda ta mutu. Mujahid bayan wannan suman da ya yi har dirib aka sanya mai kafin ƙwarin jikinsa ya dawo. Sai a lokacin Abu Mujahid ya yadda cewa ashe dai ɗansa yana son Gimbiya Safiya. Ita kanta Bintu a lokacin ta ƙara tabbatar da hakan. Sai da ya yi kwana 2 yana kwance, daga haka kuma ya ɗau dangana, amma har lokacin akwai wani abu da ke mai yawo a cikin zuciya. Mai martaba ne zaune a fada, suna tattauna abin da ya shafi sababbin abubuwan da suke son a yi musu sauyi. Bayan sun gama wannan tattaunawar, sai wani a cikin fadar ya ce, Allah ya ja kwana, a yau muke samun labarin cewa masarautar Kumais na naɗa sabon sarki wato Yarima Unais Abba. Ka ce an gudu ba a tsira ba, domin ai gwanda uban da ɗan. Wallahi Unais shaiɗan ne a siffar mutum. Na gefen ya kai nan cikin alhini. Sai waziri ya ce, a yau kenan za a ɗaura mai aure kenan? Eh, ka san haka dokar take. Na farko mai suna Magatakarda ya faɗa, shi ma fuskarsa ɗauke da damuwa. Allah ya kyauta, mu bar shi da halinsa yanzu. Amma idan aka dinga kawo mana ƙorafi daga ɓoye, dole mu ɗau mataki ko da za a rasa rayuka. Mai martaba ya faɗa cikin dakewarsa na masu jikin sarauta. Waziri ne ya ce, Allah ya ja kwana, sai kai mai ƙaunar talakawa, sai da kai adalin sarki, sai kai jagoran al'umma, sai da kai mahaifi ga sarauniyar tauraruwa. Allah ya ji ƙan Gimbiya Safiya, yarinya mai hali sak na mahaifinta. Kowa na gurin suka amsa da amin. Take mai martaba ya saki ɗan murmushi mai sanyi, don shi kansa tsab zai yaba da Safiya da halaye na gari, yarinya ce mai shiga rai. Kwance take kan wani babban gado na alfarma. Tun ɗazu aka umarci da a shirya ta domin ta fito.
Amma ta ƙi tsayawa a shirya ta har matar ta fice, har lokacin hawaye ne ke zuba daga idanunta.
Abbi, na yi da na sanin rashin riƙe waya. Kayi kayi amma na ƙi amsa. Gashi a yanzu ina buƙatar wayar.
Maganar da take yi a fili ta tsaya da yi, saboda buɗo ƙofar da aka yi aka shigo. Sarauniya Zaituna ce, don sai an naɗa sarki za ta sauya suna. A fusace ta shigo, tana isowa ta ɗago Safiya da ke kwance, kallonta ta yi ido cikin ido. Take tsoron da Safiya ke ji ya bar jikinta, sannan ta sakar mata murmushi. Ajiyar zuciya Sarauniya Zaituna ta yi, sannan ta rungumo ta tana mai cewa, "Ke ce baiwa ta farko da na taɓa runguma. Maza shirya, yanzu za a fara shagalin naɗi." Kai ta ɗaga, sai Sarauniya Zaituna ta fice. Tana fita Safiya ta sauko, sannan ta ɗauki ƙatuwar wedding gown mai uban buɗewa. Ba tsayawa ta sanya kayan, sannan mai kwalliya ta shigo ta mata simple make-up. Miƙewa ta yi tsaye, sannan ta nufi babban madubin da ke jikin wani wardrobe daga gefe. Tsayawa ta yi, amma kanta na ƙasa, sai a hankali ta ɗago ta kalla fuskarta. Ba ni kaɗai ba, hatta ita kanta Safiya kallon kanta cikin mamaki take yi. Ta jima bata kalla mirror ba sai yau. A inda aka mata shiga ta sarauniya, kayan ya mugun haskata. Kun san dai kyawu na Larabawa, balle Safiya. Sannan wannan gashin nata sai wani sheƙi yake kamar na Turawa. Ba wani hayaniya aka shafa mata ba, amma ta yi mugun kyau mai sihirtaccen ma'ana. "Ya Allah, ka dubi rayuwata," ta faɗa tana kallon matan da suka zo tafiya da ita. Babban veil na net nata aka yafa mata, wanda take rufe ta, amma tsaf ake hangen irin kyawun da ta yi. Hannunta da ya sha lalle irin na Larabawa ya yi maroon gwanin sha'awa. Mata takwas ne suka kewaye ta, sannan suka fara tafiya da ita inda ake babban shagali, wanda aka umarci kowa na jihar ya je. Babu abin da ya tsana a rayuwarsa kamar jira, amma a yau shi ne ya zauna yana jiran wata baiwa domin ta shirya. Ya jima da fitowa cikin irin shigar da ya saba, sai dai na yau ɗinkin na daban ne. Zaune yake akan kujera babba wanda shi ke sama, sai sauran kujeru da na step 2, daga nan bai ma iya kimanta uban mutanen da ke zazzaune. Aƙalla ya shafe mintuna 20 yana jiranta, gaba ɗaya ya cika ya yi fam, dama haka yake ko da yaushe cikin haɗe fuska. A hakan fa ya yi kyau fiye da misali, don na faɗa muku kaf garin babu na biyunsa. Fari ne fat, haka gemunsa baƙi ne wuluk, gashi da ƙasin ba sosai, sannan hancinsa siriri mai tsayi daidai fuskarsa. A hankali yake dannar zuciyarsa, domin kuwa ya kusa kai gab da miƙewa sai ga su sun nufosa, sai famar cika yake yana batsewa. Tafiya suke su takwas da suke kewaye da ita sun rirriƙe gyalen nata, sannan wasu na watsa mata flowers ja da fari masu ƙamshi. Tafiya take, amma duk wanda ya gani zai fahimci tafiyar ma akwai jikin mai iko a cikinta. A hankali ya ɗago fararen idanunsa ya zuba musu, baya hangen fuskarta, domin yana ƙasa, amma yana iya ganin yadda kayan suka mata masifar kyau. Jira yake ta iso, don ya ga wata isasshiya ce ta sanya shi jira, bayan an faɗa mai cewa baiwa ce. "Mama, gaskiya kin iya zaɓi. Dubi tafiyar da take yi mai cike da izza, tamkar akwai jinin sarauta mai yawo a jikinta." Sarauniya Zaituna ta faɗa tana ƙare ma Safiya kallo. Sai mama ta yi murmushi, sannan ta ce, "Ai a kallo ɗaya na fahimci yarinya ce mai nasara. Inda muka gode ma Allah ma cikin sauƙi muka shawo kanta da ta ji maganar kuɗi." Tafiya take yi, amma ji take kamar a sama take. Duk taku ɗaya idan ta ƙara sai ta ji gabanta na tsananta faɗuwa. Addu'o'i kawai take jerawa har ta ji sun hau kan step. Ba ta ɗago ba amma tana jin tasirin idanuwan mutane a kanta. Haka dai ta ci gaba da dauriya har ta fara jiyo wani daddaɗan ƙamshin turare na kusantota. Har ga Allah a yau wata baiwa ta ɓata masa rai. Daurewa kawai yake, amma gab yake da ya miƙe ya fisgo ta. Idanunsa ya lumshe yana mai jan doguwar ajiyar zuciya. A daidai nan Allah ya yi suka iso, sannan ta zauna gefensa. Take ya ji wani iri, don tun da yake bai taɓa zama kujera ɗaya da wata ‘ya ba, in ba mama da Sarauniya Zaituna ba. Dakewa ya kuma yi yana ƙara haɗe fuska. Ta ji ta zauna, amma ji take kamar akan ƙaya ta zauna. Gashi jin idanun mutane na yawo a kanta, gashi ta ƙi ɗagowa da ko da hangen fuskar ta za a yi a cikin gyalen net ɗin. A lokacin aka fara abin da ya kawo kowa gurin, naɗi ne na sarauta, irin wanda ya ci a ce mai na sarautar Larabawa masu isa da dukiya. Komai na al'ada haka aka yi, an gayyato sarakuna daban-daban domin haka ake yi. Masarauta ɗaya ce babu ko wakilinta, wato masarautar Shuraib.
Dokoki aka miƙa ma Unais akan ya karanta tare da yin rantsuwa akan zai yi adalci. To jama'a masu sauraron mu ta Jalingo, gashi nan mun tsaya a nan yau, amma fa labarin bai ƙare ba. Ku tabbatar kun danna subscribe, ku yi like, ku kuma yi share domin mu ci gaba tare. Ku bar ra'ayinku a comment domin mu ji abin da kuke tsammani zai faru a gaba. Ku huta lafiya, naku ne har abada, Mutta Jalingo.